Alaikum. Salamu alaikum. Wai dan uwanka ya gudu.
Ban gane dan uwana ba. Wani ne ba ga miki dan uwa.
Ka gaya mun cewa dan uwanka ne. Na kwashi kuɗin mutane na adashi, na bashi kuɗin sannan ya gudu. To wallahi sai ka biya ni.
Ni ba san shi ba. Ban san shi ba ba.
Sha!
Wa ba abin
Ka ce mun baka san shi. Baka isa ka ce baka san shi ba. Ce mun kai kanin ka ne. Shi yasa na sa shi adashi. Kuma na ɗauki kuɗin mutane na bashi. Wallahi baka isa ba Bosho. Kai za ka biya ni kuɗin
Ki yi haƙuri. A gidan da kika san shi, don haka billahi lazi sai ka haɗa duk kuɗin jama'a ka biya.
Salamu alaikum wajen laku-laku na zo.
Amin wa alaikum.
Waya ta ya karɓa shi zai canza wayar zamani.
Ke ma ya yashe ki?
Da ya kiya. Kullum sun
Kuma kai ne ka buga ni. Ka je har ƙofar gida ka same ni cewa in taimaka in sa shi a dashi a kwasa a bashi yanzu, amma kana ce baka san shi ba, to wallahi Bosho baka isa ba.
To ni wallahi babu ruwa, sai an biya ni waya ta ko a yi ɗan ƙarshen zuwa gidan.
Da wa zaki dan ba?
Malama, gyara bakin ki, da wa za ki dambe? Fitsara.
Da wa zaki nan dan ba? Ki shege wala su da.
Ai wallahi tallahi na rantse da Allah ko ita za ta hakura ni ba zan hakura ba. Sai ka tattara min kuɗi na ka bani.
Iskanci ne, iskanci ne, ba wani abu ne, iskanci ne. Don iskanci ne, ba wani abu ne.
Gwara da kai musu.
Eh, shi zan Eh, san ne san ne.
Gwara da kai musu.
Kuma dan shege ya kwata kayan ɗakin nan.
Kowa Fara ya zo yi.
Wallahi Allah.
Ina ka kusa yi.
Yanzu abin yanzu abin da za a yi, ni yanzu na yi jama'ar zan idan an tambaye ki ina nake ki baki sani ba.
Faɗa kana faɗa, gwara da ya maka ka gani. Gwara da ya maka.
Na tafi jama'are ko Babaldu.
Tafiya kenan. Amma ni ma idan na ji 'yan sallama sun yi yawa, zan rufe gida a san inda dare.
Ke ki gwaran. Ke ki gwaran.
To,
Ko kin gwaban da zaki ki Gombe.
to, sai ta kama dai za mu yi.
Ni ne shi ke kawai hawa da.
To tafiya kenan? To.
Baƙon bosho ya zo da salonsa.
Na ƙagu ne. Ai wato babban burina a rayuwata wannan rana ta tabbata a ce yau ni da ke a matsayin mata. Baki ji daɗin da nake ji na tuno wannan rana ta kusa zuwa. Yadda na san ki da tarbiyya, na tabbatar na sami ki a matsayin mata. Kai, Allah Allah Ubangiji ka nuna mana wannan rana. Yau a ce ga ni ga ki Jamila mun zama mata da miji, kuma me rage mana kan cikin duniya? Ke ni fa a gidanmu har an rasa kaina da ke. Saboda duk inda na shigo Jamila, inda na yi Jamila, da an ganni kawai Jamila. To Ubangiji Allah ya cika mana burin mu gaba. Ga Jamila ga Jamila, habawa. Mata na
Wallahi sai ga kaman zuga na kai.
Kai, wayyo Allah na ne. Ubangiji Allah ka nuna mana.
Ta isa wannan mutai.
Wa ni ai in dai ni magana har zuciya ta tabbata haka. Ai babban burina kin zama ba mun kasance a matsayin mata ba ƙaramin daɗi ba ne. To ɗan yawan murmushi mana. Matan mu ai.
Alaikum salamu.
Allah. Ka ga su Hajiya Ladi masu dashi, Hajiya Ladi uwar dashi. Hajiya Ladi na ganki shi yau jikin naki. A mace haka kaman banda damuwa.
Ai kwa da damuwa. Hankalina ne a tashe. Na mulmula kuɗi na bawa ɗan gidan Bosho wani baƙon shi shine ya gudu da kuɗin mutane? Kuɗin dacin mutane?
To ni dai ba wannan ba. Zuwa ne kuɗin dashi na. Na ga kwana biyu an yi ɗauka shiru. Baki bani ba. Shi ne na ce bari in lallaɓo in zuwa ƙundige a miƙa min a hannu.
Yanzu baki ji abin da nake gaya miki ba? Baƙon gidan Bosho na mulmula kuɗi na bashi ya gudu ya tafi da kuɗin mutane. Abin da nake gaya miki fa kenan.
To ni ina ruwana da bakon bosho. Ko bakon soɓo ne ba ne, ni ina ruwana. Ni da kuɗi na na mulmulo na kawo miki, kuma ki mulmule ki bani abuna kawai shine magana. Ina ruwana da kwashe-kwashen ki. Ke ce kike zuwa ki kwaso waɗanda za su zo su zame miki fitina. Don haka ni dai kawai kundige kuɗi na ki kundiga min a hannuna in tashi in yi gaba. Ina ruwana.
To ai dama haka ne. Dama haka ne. Kuma butulci ba inda ba a yi. Dashin nan Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba mun yi da ke. Kullun yabo kike yi. Yanzu kin zo na gaya miki matsala za ki ci mun mutunci. To ai dama kuɗi ba nawa ba ne. Ba kuma hakkina ba ne. Inda kika kawo kuɗinki haka zan kai miki kuɗinki har cikin gidanki, ba ma sai kin zo ba. Ɗan adam kenan, kayan Allah.
In ma dai da rabin ficika ne, ai dai Hajiya Ladi na kawo miki kuɗin dashi ne ko? Kuma ɗauka na ya zo. Don haka ki kundige ki bani. Ni dai abin da zan gaya miki, ni ba ruwana da wani bakon bosho ko wani bakon soɓo ko menene, ni dai na gaya miki zan baki kwana 2. In kwana 2 ya wuce na ji ban ji ki ba, zan zo. Kuma in na zo ki kundige kuɗi na ki bani. In baki bani ba, duk abin da na miki ke kika.
Na ji dan Allah kake shi. Ni ki tashi ki bani waje, ki tafi ki bani waje, ki ban da abin da ya dame ni. Kuɗin ki in ban ka miki ba, duk abin da kike ga dama ki mun. Ki tashi ki je kawai.
Ko baki ce in je ba, daman zan je. Ni da kuɗi na kwana 2 a kawo min.
Zan kawo miki a gidanki in Allah ya yarda. Ai ni ba zan ga wannan cin mutuncin ba.
Ni dai ina jin ki, ina tsamma ina nan ina jira. Ina jira. A mulmulo kuɗi na a bani, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. A mulmulo a bani kuɗi na, ni dai shine kawai, kan dawo ba kuɗi.
Dan adam. Dan adam. Kuɗin da ke tara da kaɗan kaɗan ba cin yau ba na gobe, na taimake ta na sa ta a dace, shi ne za ta ci mun mutunci? Ai duk garin nan ba wanda zai ci mun mutunci. Tunda Allah bai tona mun asiri ba, ai ba wani ɗan adam da zai tona mun asiri. Ya Rasulillahi, Hajiya Ladi ne dace.
Bakon bosho idan lamarin sa sai ya yi ƙarya.
Amma dai Allah ya tsine wannan bako.
Bakon bosho.
Haka tsinannen yaro zai sa ni a masifa. Allah ka kawo mun mafita. Ikon Allah. Na shiga uku ya Hajiya Ladi ne.
Ina jin ki, very nice.
Mu nan da kake ganin mu dukkan mu ba mu da problem, ko da dukkan mu nan za ka yi soyayya, mu ba matsalar mu.
Allah baby. A to ai ni is true, ina son mace irin ki. Ina son macen da za ta bani freedom. Ni mutum ne mai son freedom. A bani dama in sake in wala.
Mu dai kawai abin da muka fi so, mun fi son namiji mai haka.
Ya ba matsala.
In za ka sake mana aljihu, ba mu da matsala da kai, duk abin da kake so za mu yi maka.
To ni ba matsala ta bace. Ni akan in faranta ma mata. Na da ni fa in mutu kukura.
Dan hannu ne tafiya nan da kai za a yi.
It's true. It's true. Ni kuma akan faranta muku. Na da ina hannun hukuma, ku kuma kuna free.
Amma
Ka san mu a rayuwar mu ba ma son zaman gida. Saboda mutum in ya zauna zafi ya ishe shi. Kullum muna irin wuraren nan, a irin wuraren nan muke yawo. Na ga alamun kai ɗan hannu ne.
To an ba a fitowa irin nan wajen kai kullum daɗa kullewa yake.
Rashin mutum zai zauna kansa ya kulle.
Ina gode da Allah ya sa kuka fara nuna min wannan wajen. Ai da ni ban san da shi ba, ina can fa loko ba. Allah ana ce London boy, sai kuma ana aka dan ana London loko. Ba damuwa. Kuma duk wanda take da buƙata ke kin gani fa ana zuwa ma a ba da jinginan kai da sai in je in ba da jinginan kai na karɓi kuɗin in ba ku je ku yi buƙatar ku, ni kuma yadda kuka samu ku kuma kuna zo ku fanshe ni.
A wannan harka za ta tafi.
Allah. To dan haka kan ku ji komai, duk wanda take da matsala ko ni da ita ne ta same ni ta gaya min. Duk inda kuɗi yake ko da ba ni da shi zan shiga in fita in faranta.
Ina mutanen nan ne da muka yi oda na ji shiru.
Kada je an gama abincin nan a kawo musu waɗannan yawan ne ke so.
A ni na ce musu wannan nake so.
Kidney?
Chips nake so da
Chips ko? Ke kuma me? Kin gaya musu? Ke kuma kin gaya musu? Ni kuma a rayuwa ina son fish. Ina son fish. Allah. To ba da.
Ban fiye so ina cin kayan masu.
Eh, kin fi son fruit.
Na fi son fruit, shi yasa kaga da daddare ma shi zan sha. Yanzu na ɗan ci chips ɗin nan shi kenan.
Ai ko ina nan ko bana nan kuka zo nan ku je ku ga manaja a tara. Ku karɓi duk abin da kuke so. Allah ba ku da matsala.
Tunda dai haka ne.
Allah za a saki jiki da ni. Allah ko? Very nice. Ko?
Bakon bosho lamari na sa sai ya yi ha'inci. Bakon bosho ne shi.
Ina wuni?
Ina
Ya ƙalau.
Alhamdulillah, ya gida.
Lafiya ƙalau. Yauwa dai Anty Rabi, na zo karɓan ajiyan nan da muka baki. To za mu kai mai ɗinki, shine na ce bari mu zo mu karɓa.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki san tashin hankalin da ya faru da mu ba?
Kamar ya?
To baƙon da muka ga baki ɗaya ya tattara kaya ya gudu da su, hatta na ni ma bai bari ba.
Kai. Gaskiya ni ban san wannan ba. Kina ina ya shiga ɗakin ki baki sani ba?
To ya je ya ciyo a waje, barantana mu da muke cikin gida tare da shi?
Gaskiya ne. Ni gaskiya ban yarda ba, kawai ki je ki kawo min kaya.
A wani yanzu tsakanina da ke dan na ɓatar miki da kaya sai na biya ki kayan kuma da ba ma ɓata suka yi ba kwashewa aka yi sai na biya ki nufin ki?
Ai kuwa ba zan yi haƙuri ba, ni dai na baki wani lokaci zan dawo in zo in karɓa kaya.
Yayi.
Kin ga dai tafiya ta.
Ki gaida gida, ni ma ƙaddara ce ba a san raina ta same.
Ai.
Salamu alaikum.
Allah bai.
Mai gida, ka san wannan baiwar Allah?
Baka da. Eh, na san ta.
Menene tsakaninku da ita?
Kawai muna gaisawa ne da ita kawai.
Ba wani gaisa da muke yi. Kuɗin da shi ɗan uwansa ya cinye mun. Na zo na gidansa na gaya masa cikin lumana, ya ci mun mutunci. Shine na ce ai in ya ci mun mutunci, ai ku ba zai ci wa jami'an tsaro mutunci ba.
Wannan bawan Allah da take magana a kansa. Dangin uwa da na uba ba abin da ya da shi. Dan gudun hijira ne bai zo ce in taimaka masa, nace to ga guri nan ka dinga ka wannan.
Da hannunsa ya kashi ƙofar gidana, ya ce gashi nan wannan ɗan uwansa ne, ɗan wan babansa ne, saboda haka in sa shi a dashi yana sana'a zai samu kuɗi.
Mai gida, dakata. Kar mu ja da yawa. Already ta je ta yi mana report. Duk abin da ya faru yana kunnen mu kuma an rubuta. Amma kuna ji ana sanarwa a gidan rediyo da mujallai a daina karɓan mutumin da ba a san shi ba. Ka zo ka karɓe shi, yanzu gashi ya aikata aika-aika.
Yallaɓai, har da batun wayata ma.
Ka ji ranka daɗe?
Yawa. Wa, kin taba gani na?
Kai kace dan uwanka ne.
Bakon bosho ne shi.
Kai wannan in banda billahi lazi a gaban yan sanda ne. Ke ki je ki tambaya lokacin NEPU da NPC na kashe mutum ya fi 100. Kai zaki so ki saba ki ke ke
Amma ai kace dan uwanka ne.
Shut up, my friend.
Illa kwari. To sai su lalle bai ta dora mun.
Ashe
Wannan ta dora mun laifi. Na yadda. Ke kuma ki zo ki dora mun ke.
I say shut up! Shut up! Kai, shut up! Sa kofur ya fara tumurmusan ka daga nan.
Yes, sir.
Ashe kai laifukan naka suna da yawa. Kofur! Ku samu kiyarsa.
Yes, sir.
Oya, move, my friend. Move! Move! Oya!
Kana ji na?
Eh.
Wallahi kwana biyu ne gaba ɗaya ba ni da kuɗi, shi yasa na ce.
Hakkin sa na yi wata ƴar budurwar dariya. To baby, kina da ni har wata matsala ta kuɗi za ta taso miki baki same ni kin gaya min ba, kuma gashi kullum sai mun jima muna chatting da ke.
Wallahi tunanin haka bai zo min ba.
Kai, to kar ki ji komai, baki da matsala. Ni dama kamar yadda na gaya miki, duk wanda take da matsala a cikin ku to ta gaya min. Kar ki ji komai, sai dai kin san yanzu na daina yawo da cash, baby. Amma yanzu ga ƴan raguwar canji na. Kina ji? Ki ɗan fara amfani da su. Allah ba shi in ba su ishe ki ba, yanda za a yi sai ki min magana sai in miki transfer. Yawa. To ko menene?
Ba
Na ga fa kamar kin fara kishi.
wallahi tallahi ai ba ma kishi ba, ɗazu yanda ka san na kurma ihu haka nake. Kar fa ka ga na nuna maka irin wai muyi soyayya gaba ɗaya.
Allah baby.
Da za ka iya soyayya da ni gaskiya ni yanzu na fara.
Allah. Kin san shi so a hankali yake shiga a miki na wani mawaƙi ya ce so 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 ya fi zuma sai ka taɓa ka gane. Baby. To kin san me za a yi? Tunda dai mun yi maganar sirri, mu koma ciki.
Baby na. To don haka ba ki da matsala. Su kansu kin yi kyan kai da kika samu kika kare ni baby. Muka yi maganar mu kika gaya min damuwarki. Ina so man Allah ya sa hali yayi an samu kuɗi in mana biza.
Allah.
Tafi Tunisia. To kake ji komai baby mu koma ku.
To an to bari
Kuma fa ke ma ki ja baki.
Ah.
Tunda su ma lokacin da suke zagayowa su gaya min damuwarsu su sani.
Koyi musu kake ko.
Amma ba kamar yadda muke yi.
Bakon bosho ne shi.
Abokina, ashe baƙon da mutumin ya sauka a gidansa har ya kwana ma bai san shi ba.
Wai ni wa kake bani labari ne tukuna?
Bosho mana.
Bosho kuma?
Yi mana.
To,
Ya ba mutum masauki ya zo ya yi habzi da kuɗin mutane. Ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, gashi mutum yanzu an neme shi an rasa.
Ina sani ai biri yayi kama da mutum. Ai tun a baya nake so in maka maganar ka dinga kiyayewa da bawan Allah nan. Ni na san wannan abun ba gaskiya saboda wani fannin idan kai magana ne sai a ce munafunci. To amma kaga yanzu ai Allah ya bayyana gaskiya, bas gaskiya ta nuna kanta.
To duk a tunanina lokacin da mutumin nan ya zo shaƙiƙinsa ne. Ba abin da ya sa saboda yana zuwa da ya ce Bosho yake nema. Kawai sai na ga an nuna mai ya shige. Tunanin ya ɗan uwansa ne na je.
Ka jibi abin da bawan Allah nan ya aikata.
To gashi nan ya zo ya ci kuɗin mutane, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ƙara gaba. Gashi nan shi yanzu police sun zo sun ƙara gaba da shi.
Ka san abin da yake damun mutanenmu? Kawai daga ganin mutum sai yarda, baka san daga ina yake ba, baka san wane ne shi ba, haka kawai sai ka yarda da dole mu dinga samun kanmu a cikin matsaloli.
To yanzu ka san me ka ni? Gaskiya sai mun je mun yi majaji.
Wai,
Bosho mana.
ni?
A'a.
Allah ya kiyaye.
Saboda me?
Allah ya kiyaye. Ai duk ruwan duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka. Shi da ya je ya ɗauko dala ba gammo, to ya nemi wanda zai sauke masa.
Yanzu kana ganin ya dace a ce an kama shi muna gani mu ki zuwa mu je mu majaji?
A to kuma lokacin da yake cafkar kuɗaɗensa yake mana wulaƙanci, waye ya hana shi?
Kar fa ka manta mutanen gari za su iya zagin mu. A ce an kama shi daɗi muka ji sha ba mu je mun majaji ba.
Ba abin da za a yi maka, ai mutanen unguwa sun san cewar ai ba abu mai kyau ya aikata ba. Dan ka je baka yi laifi ba. Me dan ka ki zuwa jana'izar ɗan giya? Ai ba laifi ba ne ba.
Mutum na ga fa akwai lissafi wani zubin. Ka kawo magana mai kyau. To ai ni da gani nake kamar za a zage mu.
Kawai wannan ba wani zagi, ka bar wannan ka bi abun a addinance, ba ka da wani laifi. Ba laifi kai ba. Shi ya ɗauko wahalar sai ya je ya kankare kayansa.
To gaskiya abin ya ban mamaki saboda ni da na saki jikina saboda duk a tunanina irin shaƙiƙinsa ya ɗau direct fa na ga mutum ya shige gidansa.
Ba komai, ba komai wahalarsa ce. Abin da za mu ce kawai nan sai dai mu ce Allah ya sauke mu kuma Allah ya kare mu.
To ni da dama babban abin da fito ne dama na ce to bara in zo in gaya ma saboda ka san irin halayen mutane. Yanzu sai a ce za a zage mu. Na ga yammacin nan yayi lokacin magariba ne, bara in zo in ƙarasa zan je zan ɗan samu shayi in sha.
To shikenan. Shikenan.
Shikenan sai na shigo. Na gode.
Shikenan. Shikenan rayuwa ta riga ta lalace. Babu gaskiya mutane sai dai a bazama riga a dinga ƙarya. Shi isa yanzu gaba ɗaya babu gaskiya, ba birni babu ƙauye. Kowa wannan lamari kawai sai dai Allah ya gyara mana. Amma ya kamata a rayuwa mu dinga kiyayewa. Da ya je ja rigimarsa. Shi ya je ya ja rigimarsa. Kawai in ba hauka ba, ya za a yi ka je ka sauƙi mutum a gidanka? Ni ko shagon gidana na bashi, barantana cikin gidana? Ai bai isa ba wallahi. Allah ya sauke dai. Allah ya kiyaye.
Ina jin ki.
Baby, ni wallahi kunya gaya maka ma nake.
To me na kunya?
Wallahi dama baby na yi rashin kuɗi ne kuma ina da buƙatar su. Shi ne nace bari in same ka in gaya maka.
Ni kin ga wannan magana ne ma ya bani kunya. Yanzu inda a cikin sauran abokaina ne kin ba da ni wallahi. Har me ya buƙatar ki?
To dama baby dai gaskiya bikin ƙawata za a yi. To kuma an fidda anko, ni ba ni da kuɗin da zan yi anko, shi ne nace bari in same ka in gaya maka.
An fita anko. Baki yi ba akan anko ne kike wannan damuwar taki? Ba ki da me nawa ne buƙatar taki?
Na take ne ba yawa.
Yanzu akan 20,000 baby har kike cewa kina cikin damuwa to me amfani? Ni kin ganin nan fa dan ɗauki kuɗin ba ku ba komai ba ne. 20,000.
Eh.
Ni kada ki gani ina ma kashin kuɗi.
Allah.
To ina fito da wasu wasu suna faɗi. Kwanaki da na tashi yin fitsari, fitsarin 3,000 ne.
Eh. Inna lillahi baby.
Yanzu gashi wannan baby 25 ne. Biyar sai ki ba inda ciko na cika mu.
Na gode baby. Dama haka kake ji da ni?
Ni ma haka.
To amma dai baby akwai magana. Da fatan dai yanda kake so na yanda kake min ɗawainiya.
Ba ka yi wannan ƙawayen.
Ha, na aiki ɗin kin fi kwanciya mun a babban birnin jihar zuciya. In miki na Faransa suka ce capital.
Dan ka gani ce kalar ka, ni na fi dacewa da kai ba su ba. Dan ka gani ce kalar ka.
Ah, ai ke ɗin A baki ɗin ta daban ce.
Da ka fi dacewa da ni.
Ga hanci, ga ido. Maki nau'in suka ce ga siyu. Allah yana gaya miki.
Baby baby.
Ai ki bari za ki ji daɗi sai Allah ya sa mun haɗu da ke a white shirt.
Allah.
Ni fa akan bajinta akwai lokacin da budurwata ta zo min da buƙata anko da sauransu da hidindimin gidansu, kayan abincinsu ya ƙare. Saboda ni ɗan gwani ne na gwanaye nake gaya miki. Kawai na je na sayar da ragon babata da tinkiyar, na ce ga kuɗin nan ki je ki biya buƙatar ki. Aka zo ana ta wanda ya ɗauki akuyan nan, na ce a yi masa addu'a Allah shi shi. Can da na tuna mutuwa tana iya zuwa ko da wani lokaci. Sai na ce to babu fa lokacin da ake jajen nan fa, jajen nan wanda ya ɗauki tinkiyar nan da ragon nan.
Baby baby.
Ah! To kar ki ji kuɗi, duk lokacin da buƙatar ki ta taso ki gaya mu. Kuma ba sai kin magana a cikin ƙawanki.
San sa ido. Yanzu sai su sa mana ido.
Duk abin da ba za a yi don Allah ba, ba za.